Mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu na.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale gyale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba, ni ne Abdullahi Baban Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din, kamar yadda kun sani, wannan shiri din na Najeriya Daya Harshe Dambam yana iya bakin kokari ya shiga cikin kabilu, ya duba, a'a, me matsalan da yana faruwa ne wai a tsakanin wannan kabila din da wannan kabila din. Idan mun kawo shi a nan, mu tattauna yadda zai a magance matsala din. Gangirde, da kanana idonka kamar Chinese, kana kallo ni, ina kallon ka, a magance matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila. Kuma wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana kokarin zaburar da kabilun da muna da shi a Najeriya. Da yawa daga cikin kabilun da muna da shi akwai wanda ba su san menene aladun kabilunsu ba, kamar su Gangirde. Yanzu Gangirde, idan na tambaye ka ka lissafa mun aladunka guda biyu ko uku, zai ki zauna nan kina ce, muna ci tuwo da dan wake, muna ci fate da suga, duk sai ka faɗa a nan wurin. Ba haka ba ne? To da yawa daga cikin matasanmu da suna tashi yanzu ba su san menene ainihin aladun da suna amfani da shi a kabilunsu ba. To wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana kokari ya zaburar da mutane domin sanin muhimmancin aladu da kuma kabilun da muna da shi a ƙasarmu Najeriya. Kuma kamar yadda kun sani, ba ma ci mu kadai, a duk Durba muna iya bakin kokari mu tabbatar da mun gayyata baki a cikin shirin. Idan akwai guduman da kina da shi zaki bayar domin hanyar da zai mu samu zaman lafiya, haɗin kai a ƙasarmu Najeriya, zai mu gayyace ka ki shiga cikin shirin domin ka ba da naka guduma din. To a yau kuma Allah ya ba mu ikon karban bakuncin biyu daga cikin 'yan mata. Wanda 'yan matan wannan dalibai ne, wanda akwai masu sani wanda an kama aiki. Sani, Gangirde, dole ka jana Hausawa din. Dalibi wanda yana kama aiki. Dalibi mai sani makaman aiki. Dala ku tafa mun. Dalibin da yana sani makaman aiki. To a yau zai mu walwale gyalen da tabawa a tsakaninmu da su, hanyoyin da zai a bi a samu zaman lafiya, haɗin kai a wannan ƙasa namu na Najeriya baki daya. Amma a tashin farko, bari in yi abun da Bature yana ce left right. Zan fara da dama ne ko in fara da hagu ne? Amma dai idan zai mu yi da mata da maza, dole zai mu doka maza din, shine zai mu ci arijalu ko? Amma a yau, tun da dai na yi salon bereke na doka mata, bari in fara da dama tukuna. Dama. Wannan shine dama? Na ga jikinka ya yi mangariba ne.
Shi ne dama.
Dama ne, amma na ga ka yi jikinka ba ƙarfi. Ogini? Ogini kwa na ka kita?
Ai mu muna da ƙarfi sosai.
Kuna da ƙarfi, amma ya jikinka ya yi sanyi?
Ba sanyi ba, ba zai yi sanyi ba.
Ba zai ta yi sanyi?
Ba za ta yi ba.
To, masu kallo da saurare suna kallon ka, ki faɗa musu cikakken sunanka daga bakinka mai albarka.
Sunana Salamatu Abdulkadir Ɗan Dambo.
Salamatu Abdulkadir.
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 Eh.
Dandambo.
Ɗan Dambo.
Dandambo.
Eh.
Gangirde, dala ka tafa mun. Ba zan gaya maka dalili da ya ce sai ka tafa mun ba, amma sai na ji sunan daya bako din. Bari mu je hannun hagu kuma nan. Ka faɗa ma masu kallo da saurare cikakken sunanki.
Sunana Fatima Nasir Babangida.
Fatima Nasiru Babangida.
Babangida.
Fatima Nasiru Ba Umaru a ciki ko?
A'a, ba Umaru.
To an yi sa'a.
In ba dai za ka bani ba.
Dan akwai wani abokina sunan shi Malam Umar, akwai sunan shi Daren Tuwo. Idan kun yi alkawari da shi, bai zai zo a kan lokaci ba fa. Sai ku yi alkawari, ki rubuta alkawari din, a ƙarshe sai ya ki zuwa. Kai, dole ka yi mishi addu'a. To gwanda da babu Umaru.
A'a, kar ka sa ba.
Ba Umaru ko Aibi Bawa, duka ba sunansu a ciki. To ka gode Allah wallahi. To masu Eh?
Aibin kuma kakana ne. Aibin ba?
Aibi.
Kakana ne.
To wallahi ki canja suna.
Saboda?
Akwai matsala.
A'a.
Saboda duk mutum da sunan shi akwai Aibi Bawa. Kai, Chineke.
Ta yaya ya kasance akwai matsala?
Wannan sai ni da ke, ba zan yi maka munafuki ba, amma zan faɗa maka dalili da ya sa.
To shikenan, na ji.
To masu kallo da saurare, kun ji cikakken sunan ɗaya daga cikin baƙon namu. Amma a tashin farko bari in fara da hannun dama din. Fatima Babangida ko?
Akwai Nasir a tsakiya.
To dole ne sai na ce Nasiru din?
A'a, dole ne sai ka ce.
Da fuska ka irin na Fulani. Ko a nani filifili da min ma mu nani filifili da saɗa saɗa. Kuma a anda wurgo yuɗo ma ɗam yuɗo. Fatima Nasiru Babangida, yau shine karo na biyu da ka shiga cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Kuma kin san menene ake tattaunawa da kuma dalilin da yasa ana gabatar da wannan shirin shine zaman lafiya da haɗin kai, musamman a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. A wancan karon da mun tattauna da ke, Allah bai ba mu iko mun karasa har mu ɗauki wayan masu kallo da saurare ba akan wato matsalolin da ana samu. To yau na haɗa ku, ku ɗalibai ne, saboda dangantakan da yana faruwa a tsakanin kabilu, ɗalibai musamman a cikin makaranta. Dalilin da zaki gani a aji babu yanda zai a yi duk abun da mutum yana yi sai ka tabbatar da wai a ce wannan class ne, amma Fulani ne kawai a cikin class. Wannan kabilun Fatima Nasiru Babangida ne kawai, koko wannan kabilun Dandambo ne?
Ai hakan ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ko? To bari mu ji daga bakinki irin wato nasaran da ana samu a sakamakon zamantakewan da kuna yi na makaranta a cikin aji, kabilu daban-daban. Menene yasa idan an zauna lafiya a cikin aji sai kun fita kuma a duk abun da ana yi a ringa nuna kabilanci a tsakanin kabilun da suna nan daban-daban, musamman a cikin aji din?
Eh to, za a iya cewa kaman idan ana zaune a aji, zaka ga ana haɗa kai. Saboda wannan zai tunanin na iya, wannan zai tunanin na iya, bara mu zauna mu ɗan haɗa kai.
Zai haɗa kai haka, haka, haɗa kai.
A'a, ni fa ban ce hakan ba. Haɗin kai.
Okay, haɗin kai. To da kai, da kai, kai an haɗa da kai ba ya zama kai ba, an haɗa shi, kin ga ya haɗa kai kenan.
In an haɗa ya zama biyu kenan ko? To ba haka nake nufi ba. Haɗin kai. A zauna lafiya.
Okay, zama lafiya. Na fahimci abu da
To zaka ga aji irin wannan zai ce wannan ƙabila tana da ta iya kaza, wannan ƙabila, sai ka ga a aji fa an ɗan haɗa kai. Ko zaka zo kamar wajen assignment, group assignment in an haɗa ku, ai shi malamin ba zai ce wannan yare da wannan ƙabila zai haɗa ba. Kawai shi dai suna zai yi amfani da shi ya haɗa ya baku. Sai ka ga an ɗan haɗa kai na ɗan wani lokaci ne fa. Amma za ka yi mamaki idan an fita waje babu wannan haɗin kan. Saboda menene? Dama kana da sun an haɗa kai ne saboda a yi amfani a lokaci ɗaya. Amma ba za a ɗaure ba in an fita a ci gaba da wannan.
Ba za a ɗaure me, igiya ne?
Eh, za a iya sa shi a kamar igiya.
Kin ga ni ba na ji Hausawa fa, ka ringa yi mun ɗala-ɗala inda zan gane.
Ba igiya ba, a ɗaure irin kamar yadda ake idan a makaranta an haɗa ku wajen assignment kuna, eh, yauwa.
Okay.
Kuna haɗa kai kuna yi tare saboda menene? Ku samu abin da kuka je nema ku fita da sakamako mai kyau. Amma ba za a daure ba a ci gaba da haka idan an fita. Ka gane abin da To sai ka ga idan an fitan wannan haɗin kan fa ya rushe kenan a aji.
nake nufi? Na gane yanzu.
In an fita babu shi. Wannan zai kama hanyar shi, wannan ma zai kama gefe. Za ka ga wannan haɗin kai na ɗan lokaci.
Na ɗan lokaci.
Babu shi.
Allah sarki. Fatima Nasiru Babangida kenan. To bari mu je ga Dandambo. Malam Dandambo.
Na'am.
Ya ce na'am. Allah sarki. To, kin ji abun da mun tattauna da Fatima Nasiru Babangida. Amma kai a matsayinka ne wanda yau ka fara shiga cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Duk wanda ya zauna a kujeran wannan akwai tambaya da muna mishi. Tambaya da muna yi, muna yin shi ne saboda gyara shiri. Duk abun da muna yi, muna zama nan don ku ne. Kin gane?
Haka ne.
Idan mun zauna nan, abun da ya kamata mu yi shine muna yi. Bari in maka wani tambaya. Kana ɗaya daga cikin, duk da kai ɗaliba ne, amma kuma kana bibiyan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
A tsawon lokacin da ka ɗauka kana sauraron wannan shirin, akwai wani abun da ka gani ya kamata mu kara gyara shi a cikin shiri din?
Gaskiya kuna iyakan ƙoƙarinku sosai akan shirin.
Muna iyakan ƙoƙarin mu a cikin Duk abu da ya...
shirin. Duk abin da ya dace kuna yi gaskiya.
Dole
ɓangaren da ba kwa
Dandambo, kar ki sa kai mu yana kusa dole. Gyara kayanka ya fi ka lalace mu raba. Gengiri dai.
Haka ne.
Ba haka ba ne?
Hausa ne baka gane ba.
Ki gyara kayanki ya fi.
Gyara kayanka an ce ba.
Gyara kayanki.
Gyara kayanka.
Ka gyara kayanki ya fi zai ka lalace mu raba ai.
Sauke mu raba dai.
Abu da na ce kenan, duka ɗaya ne. So idan aka ce gaskiya kuna ƙoƙari kaza kaza kaza, amma a wurin kaza da yana yi kaza, don Allah da ku dan gyara mana ku yi kaza, ku yi kun gyara kaza, kaza da kaza zai tabbatar da kaza. Idan ku yi, kin ga wannan an gyara maka abun ka ne, saboda mu tabbatar da mun ba ku abun da kuna so a daidai lokacin da kuna so.
Haka ne.
Ba wani ƙaramin abu da ka gani kuskure? Idan babu kuskure a ɓangaren ka, amma menene ka ga ya kamata a kara cikin shiri din don tabbatar da lalle mun kara gamsar da ku akan abun da kuna so?
Gaskiya ni dai har yanzu ban gani ba. Kawai dai shawarar da zan baku shine ku ƙara dagewa sosai.
Mu kara dagewa?
Eh.
Sai ka ce zai mu yi fada kenan?
Ku dage damtse.
Damtse?
Eh.
Menene damtse? Damtse, that's boxing kenan ko?
A'a, ka samu igiya ka kulle.
Ka kulle kuma?
Eh.
To ka kulle gengiri dai, ina sai ka gabatar da shiri din? Haba! Gaba Dandambo. To wannan haka yake. Kin ji yadda mun tattauna da Patutuwa part 2. Kin ji irin guduman da ta bayar a cikin wannan shiri din, musamman yadda ita ɗaliba ne da irin zamantakewan da suna yi a cikin makaranta. Bari mu ji ta ɓangaren ki. Menene kina ganin yana haifar da zaman lafiya, kuma menene kina ganin yana sa al'umma cikin gari ba sa koyi da zamantakewa cikin makaranta, da irin zamantakewa da yana yi a cikin makaranta? Ga Igbo, ga wanda ma ba shi da addini, ga mai addini, ga Musulmi, ga Krista, ga Kataf, ga Buju, ga ihi, kowane kabilun an hada su kuma an zauna lafiya. Har ki gan cewa ana taimakon kai da kai. Idan ana yi abun da ana ce presentation a cikin makaranta, sai ki gan wannan Matthew ya taimaki Tanko, Tanko ya taimaki Kende, Kende ta taimaki Sarah, duka saboda a samu abun da ana so. To menene zai sa ba za a ringa yin koyi da irin abubuwan da ana yi a cikin makaranta din ba?
Gaskiya ni ina ganin kamar akwai son kai a ciki.
Son kai?
Eh.
So, okay.
Saboda a cikin makaranta kaga za a ƙaru ne.
Za a ƙaru ne.
Eh, za a ƙaru. Za ka ƙaru, shi ma mutum zai ƙaru da kai, shi yasa za a haɗa kai. Amma shi kuma a waje kowa yana son kanshi ne, ba kowa zai janyo ka a jiki ba.
To, amma a zamantakewa ba a karuwa da zamantakewa?
Ana ƙaruwa, amma kuma ai ka san an ce so so ne, amma son kai ya fi.
So so ne. Menene ya sa ɗalibai suna son junansu tsakani da Allah, amma mutane da damansu ba sa son kansu? Idan ni Bahausawa ne, to zan ce gengiri dai ba Hausawa ba ne, ba na son shi. Idan ni Igbo ne, zan ce ba na son Hausawa.
A'a, ba wai cewa suke ba sa son su ba. Ana son juna mana, amma dai kawai dai son kai ne a ciki.
Ana son juna. To bari in maka tambaya. Akwai unguwanni a cikin garin wannan da idan ka shiga cikin wannan unguwa din, zai ka samu kabilu ɗaya ne rankatakaf sun haɗa kansu sun zauna a wannan unguwa din. Wanda wani bakon kabila din, ko da gida zai siya, ba zai je ya siya gida din a wannan unguwa ba, saboda unguwan sun ware kansu. Sabanin yadda yana zama a da. A da duk unguwannin da ka shiga a jiha, a Kaduna State, zai ki gan unguwa ne guda ɗaya, amma zai ki gan ba unguwa ba, a cikin gida guda ɗaya zai gan wannan ɗaki Yorubawa ne, wannan ɗakin Hausawa ne, wannan ɗakin Igbo ne. Kuma yaran su sun taso suna gudanar da abubuwan su tare.
Haka ne.
Amma yanzu abu ya sha bambam. Menene muka iya rasawa a wannan dangantaka da muka yi missing? Mene ana ce missing da Hausawa? Muka rasa ko? Wannan rashin dangantaka din nan, mene muka iya yi? Ba kya ganin kiyayya da yana shiga tsakaninmu, wanda mutum yana zuwa ƙaramin abu zai ka zo ka kashe wancan? Anya ba rashin kasancewa mu tare ɗin nan ba ne?
Shi yasa nake faɗa maka ai son kai ne, akwai son kai a ciki. An fi son 'yan uwa, Bahaushe ya fi son ɗan uwan shi Bahaushe.
Maganar mu ya zo ɗaya kenan. Fatima Nasiru Babangida, kin ji abun da Dandambo ya ce. Wai, amma ke me zaka iya kara faɗa a kan wannan abu din?
Eh to, kamar yadda ta faɗa, akwai son kai. Akwai son kai sosai a ciki.
Akwai son kai.
Son kai. To yaya za a yi a gyara abu din, Malama Fatima?
Yanda za a gyara, ya kamata a zo a haɗa kai, a koma kamar yadda ka faɗa da, idan duk inda ka shiga za ka ga yaruka daban-daban. Amma yanzu babu, saboda menene? Babu haɗin kai, babu sassa, kowa ya ɗaura ma kanshi son kai. Kuma babu haƙuri. Kaga kamar da akwai haƙuri da juna. Wannan idan ya min abu zan yi haƙuri da shi, wannan idan ya min abu zan yi haƙuri da shi. Wannan haƙurin da babu shi yanzu, shi yasa har yanzu ba mu dawo yanda muke da ba. Yanzu ba ma gida ba, hatta unguwa sai ka shafe, zan ce maka kamar local government ɗaya gaba ɗaya ka shafe, ba za ka ga wani aƙida ba, sai aƙida ɗaya za ka gani.
Chai!
Saboda menene? Wannan haƙurin da kuma rashin haɗa kai ya bambanta. Yanzu an yi baran-baran, wannan ya yi can, wannan ya yi can, wannan ya yi can. Wanda da kuma gaba ɗaya kanmu a haɗe yake. Kaga Najeriya tana koma baya kenan.
A'a, ni a ɓangare na Najeriya baya koma baya. Muna nan a Najeriya namu.
To mu dawo mu haɗa kanmu.
To ta ya za a yi haɗa kan? Tambayan da na maka kenan, baka ban amsa ba.
Mu yi haƙuri da juna, sa'annan menene, mu dinga son juna gaba ɗaya. Mu dinga son juna, mu yi haƙuri da juna. Kaga idan aka haƙurin nan dai, idan aka zo aka zauna aka yi haƙuri da juna, to babu wanda ba za ka iya zama da shi ba. Wannan ya min laifi, a matsayin shi na wani aƙida ko kuma a matsayin shi na wani yare da ba nawa ba, me ya kamata in yi? Bai kamata in ce bara in janye jikina da shi ba.
Ba za ka janye jiki.
Ba za ka ce haka ba. Duk da ya kasance ba yare ɗaya kuke ba, sai ka ce menene, ka je ka same shi, wance ya min laifi, sai ku dawo menene a sasanta abin. Ko kai kana jin ba za ka iya zuwa ka same shi ba, je ka ka kai mana sama. Za su zo su zaunar da ku su haɗa ku. Kaga menene, ana ƙara su menene a haɗa abin. A ba wannan haƙuri, a ba wannan haƙuri, wannan ba zai ce an yi son kai ba. Irin haka. To amma mene, sai ka ga yanzu wancan ya yi abu, ta ya zai min kaza, sai ya je ya gaya ma wancan wanda suke aƙida ɗaya. Sai ka sun zo sun haɗa kai sun fara yaƙan wancan da ba aƙidansu ɗaya ba. Kaga ko a community ma yanzu, idan zan ce kaman traditional da ake yanzu.
Menene traditional da Hausa?
Kaman irin in ce yaruka. Yaruka da ya bambanta. Kaga za a samu kaman shugaba, leader kenan. Ya kamata menene a same su a cikin community. In ce unguwa. Idan wannan ya mun abu, wannan ya mun abu, akwai wannan shugaba da ke wannan unguwa wanda za a je a same shi, kuma shi ɗin mai faɗa a ji ne.
Mai faɗa a ji ne.
Kaga idan ana haka, wannan yana jin maganan wannan, wannan yana jin maganan shi. To dole idan aka zo aka zauna domin a sasanta, kowa zai ji magana. Sa'annan a ɗauka haƙuri. Ko da an tafi fa, za ka ga menene, sannu sannu dai ya haɗa ka da mutum, amma ba za a taɓa rabuwa ba saboda an zo an shafe wannan laifi da mutum ya maka. To kaga idan ana irin wa'innan abubuwa, za ka ga Najeriya ta dawo harshe ɗaya, Najeriya ɗaya da ake magana. Amma yanzu zan ce kamar an fara barranta, ko in ce an barranta ma babu shi.
Allah.
Babu shi.
Malam Dandambo.
Na'am.
Kin ji abu da Nasiru Babangida ya faɗa. Bari mu ji ta ɓangaren ki. Wannan cece-kuce ba tare din ba, wai shin yaya za a yi a ɗinke a dawo tsintsiya wanda an ɗaura ka ɗaya ne?
Gaskiya ya kamata a ce ka rinƙa janyo kowa a kusa da kai, ba dole wai sai yaren ku ɗaya ka ce za ka janyo mutum ba. Ko gurin aiki haka ko wani abu, ya kamata a ce ka duba cancanta, ba wai dole sai don kuna yare ɗaya ba ko kuma kuna state ɗaya haka ka ce za ka janyo mutum. A'a, hakan bai dace ba. In ka duba cancanta.
To, bari mu ji ta bakin masu kallo da saurare, su ma su dan tofe albarkacin bakin su, mu ji su ma su faɗi nasu albarkacin bakin ko. Namba da zai ku kira waya akwai 080 09065143699, sai 08145687335 sai 5 a ƙarshe. Wannan number waya zai ku kira ne a cikin garin Kaduna, kuma ku faɗi albarkacin bakin ku. Amma idan zai ku faɗi albarkacin bakin ku, don Allah ku ja bakin ku, ku yi shiru. Sannan akwai number wayan da kuna gani a akwatin talabijin naku. Mutanen da suna wajen garin Kaduna, dama ne gare ku, kada mu ci mu kadai, mu cinye mu kadai. Kuna iya bi ta wannan number din, ba zan kira suna ba. Na san ga suna sun duba, suna bibiye mu a hankali a hankali. To ba zan faɗa ba, ku bi ta akwatin talabijin naku, ku kira kuma ku faɗi albarkacin bakin ku. Don haka bari mu fara ji. Hello. Amin wa alaikum salam. Lafiya kalau. Mun gode Allah. Wane ne sunanki? Asma'u, daga ina?
Unguwar Rimi, to ka zagaya ka bi nambobin cikin garin Kaduna. Ka yi sululululu ka shiga, ka bi cikin nomban da a cikin garin Kaduna tukuna. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abdullahi, ina muku barka da aiki da kai da baki.
Na gode, na ji sunana, menene sunanki?
Kana magana da Yakubu Manci Baduko.
Yakubu Menci Baduko, ya gari, ya aiki?
Wallahi lafiya lau, ya kwana biyu?
Lafiya lau. A gurguje bari mu ji naka guduma din, Malam Yakubu.
Baki, ina muku barka da zuwa.
Ya suna godiya.
Gaskiya mu abin da za mu ce, gaskiya yanzu dai mu a Kaduna muna ganin kamar wayannan abubuwan muna dan samun haɗin kai haka wajen maganar zaman lafiya ɗin nan.
Malam Yakubu.
Eh, ina jin.
Bari kai tsaye mu ji unguwanka, unguwan Baduko, unguwa ne da ya haɗa kabilu daban-daban kuma addinai daban-daban a wannan unguwa din ne Baduko ko?
Eh.
Ku a nan ɓangaren ku, wani dabaru ne kuna amfani da shi wurin zaman lafiya da ba a jin ku da tashin hankali da rashin zaman lafiya wannan?
Dabarun da muke yi shine kamar idan wani ɗan abu ya haɗa haka, za mu haɗa duka ɓangarorin guda biyu. Idan muka ji mai laifi, to za mu bi diddigi mu fitar da mai laifi laifinsa, mu kuma hukunta wanda yake da laifi. To haka muke yi, shine muke ƙara samun zaman lafiya. Shi sa da abun ma ya faru za a samu manya ne sai a gaya musu. Idan an gaya musu shi kenan, sai a kira wannan ɓangare, a kira wannan ɓangare, sai a zauna. In Allah ya yarda, idan aka zauna za a ga an samu maslaha. Daga nan ma za ka ga an ƙara son juna haka, an ƙara danƙon zumunci, saboda ba a bar wannan ya ƙwari wannan ba, wannan ma ba a bar wannan ya ƙware shi ba, saboda idan aka samu matsala sai a haɗa duka masu laifin guda biyu, sai a ce da laifi kai, sai a hukunta ka. Wanda kake da laifi kenan.
To masu iya
Wai a nuna kabilanci ko wani abu a ciki.
Okay. To.
Kaga mu mun samu zaman lafiya bakin gwargwado, kuma Kaduna ma bakin gwargwado yanzu ai kaga
ana zaune lafiya, ana zaune lafiya. Burin mu mu fi kowane kasa zaman lafiya. Yakubu, mun gode.
Ku huta lafiya.
Mun gode, Malam Yakubu. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa, barka da rana kuma barka da wannan lokaci.
To dan uwa, na gode.
Na ji ka da baki kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
To sunana Ibrahim Dan Siga, ina kiran ka daga Maraban Jos.
Ibrahim Dan Siga.
Eh.
To a gurguje ba mu naka guduma din.
To tsakani da Allah zan ba ku naku gudunmawa. A yanzu dai tsakani da Allah da dai Kaduna yanzu mun fara samun natsuwan kai. Kaga a kan wani shekarun baya da suka wuce ɗin nan. Amma mafi akasari za ka gani da ƴan uwanmu da wa'innan wanda muke tare da su, abokanan zaman mu, za ka ga da muna cakuɗe da su a ko'ina, muna harkoki, kuma a yanzu ma a haka ɗin muna tare da su. Kuma al'adar mu da muka baro ɗin nan na can baya ɗin nan, shi dai Allah ya sa ya dawo haka ɗin nan. Da fatan za ka tashi lafiya, na gode.
To mun gode, Maraban Jos. Abin da ke faruwa, wato wannan ba wai abu ne da ya shafi jihar Kaduna kawai ba. Muna magana akan abun da ya shafi Najeriya gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba, da duk duniya, ya za a yi a samu zaman lafiya. So Kaduna ana ci gaba da samun zaman lafiya. Wannan abun alfahari ne, kuma muna so zaman lafiya ɗin nan ya dore, ya buɗe kafa, ya zauna. Alo. Alo. To, lafiya lau. Saidu Muhammad daga Niger State. To na yi haka, menene na yi kenan? Malam Saidu, ka sa kuɗi a wayanka da Allah. Alo.
Hello.
To, waye na magana?
Kana magana da Nuhu Abdullahi Barkum.
To, Malam Nuhu Abdullahi Burukum, muna tare da kai.
Yawwa. To, ni ina ganin, Abdullahi Baban Yusuf, gaskiyar magana abin da zan fara yi cewa shine muna so mu godiya ga shi gidan rediyon naku gabaki ɗaya. Saboda yadda ya kawo wannan shirin. Saboda ana fahimtar juna gaskiya, kuma kurakuran da mutane suke yi da yawa ana gyarawa. Ka san ita rashin zaman lafiya tana shafan kowa da kowa ne, ba ta san kabila ba.
Kwarashi, kwarashi.
Ba maganan Bahaushe ne wannan ko Inyamuri ne ko Bayarabe ne ko ma wani irin kabila. Don haka ita zaman lafiyar dai shi kaɗai shi ne yake kawo mana ci gaba. Da yawan lokuta za ka ga idan an samu rashin jituwa, an irin me ake ce masa zaman gida na dole ɗin nan, ka gane? Za ka ga Inyamuri yana shan wahala, Bayarabe yana shan wahala, haka shi ma Bahaushe yana shan wahala. Kuma ba za ka fita kasuwa ka ga ai Bayarabe ya buɗe shagonsa, Bahaushe bai buɗe ba.
Kwarashi, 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 Malam Nuhu.
Kowa yana shan wahala, kowa yana karɓa a jikinsa.
Kwarashi, kwarashi.
Kuma Da yawa kaga ai zaman lafiyan ya sa gashi kai kana Inyamuri yanzu na ga har ɗan wake kana ci.
Ina ci yaron wake sosai ma wallahi.
Ba kana ci yaron wake.
To mun gode, mun gode Malam Nuhu. Mun gode sosai. Mun gode sosai. Ga kiran waya ko ta ko'ina, amma reply namu ya daga mana hannu. A bari mu ji ta bakinki sako guda ɗaya musamman akan abun da mun tattauna ɗin nan, musamman rayuwar makaranta inda zai a yi koyi da irin zaman da kuna yi a makaranta.
To, abin da zan ce shine mu tashi mu dawo yadda muke ɗaya, mu yi haƙuri da juna. In wannan ya ma laifi, ka yi haƙuri, ka share, komai mai wucewa ne. Sa'annan ko waye, ko ba aƙidanka ba, ko ba yarenka ba, ka jawo shi a jiki. Ka nuna mai kamar yadda za ka ma wancan ɗan uwanka, haka za ka mai.
To mun gode. Dan Dambo, ba fada ba ne. Dan Dambo, menene zai ka fada ƙwaya ɗaya, wani shawarwari zai ka bayar?
Eh, gaskiya ya kamata mu haɗa kanmu.
Mu haɗa kanmu. Gaba ɗaya mu zamanto al'umma ɗaya, kasa ɗaya, Najeriya ɗaya ko?
Tabbas, eh.
To wannan haka yake. A madadin rankatakaf shugaban kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, baya goya marayu. A madadin shugabannin wannan gida din tun daga sama har kasa, a madadin wanda suka riko ku har zuwa wannan kafa na DITV, sannan akwai injiniyoyin da suka hada mu da ku, da kowa da kowa, muke muku fatan alheri da fatan zai ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan da fatan zai ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Muna bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo,